Asiri ne na neman aure ga waɗanda za ka fara neman aure sai a kasa ka, ko kuma kina da samari duk wanda ya zo da an ce ya turo iyayen shi sai ya daina zuwa, ko kuma kina so ki aure shekara da shekaru amma mijin kalar wanda kike so ya ƙi fitowa. Wannan asiri ne wanda za ki iya, za ka iya, za ku iya, duk wanda ke da buƙata a ɓangaren aure. Eh, ko kana so ka yi aure amma abubuwa sun cije ka rasa yadda za ka yi, macen ma ka rasa wace kala, ko kuma kana da budurwar iyayenta sun yarda amma ba ka da kuɗin da za ka aure, ko ba ka da kuɗi, ba ka da yadda za ka yi ka je ka kai kuɗin aure, ko kuma dai mace, duk dai abu ne dai akan aure. Eh, duk wata matsala in dai akan aure ne. Eh, in dai akan aure ne, ko mace budurwa ko bazawara, ko kuma ma kai kanka ka taɓa aure ko ba ka taɓa ba, in dai magana ake yi ta aure, to wannan asiri ne wanda darajar Manzon Allah yake magance duk wata matsala wacce ta danganci yin aure. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi mana sharing. To muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri wanda yake shi in dai magana ce ta aure, kana neman aure, ko a ce yau kina da samari amma duk wanda ya fito da ya yi zuwa ɗaya biyu an ce ya fito sai ya daina zuwa, ko kuma a ce yau kin taɓa yin aure kin fito, tun da kika fito samarin sun daina zuwa, ana ma zargin kamar tsohon mijinki ya maki wani asiri ko wani binne-binne da sauransu. Ko kuma a ce yau wani aure ne sai an sa shi sai ya zo he a ɗaga, he an sa in ya zo he a ɗaga, in aka sa ya zo he a ɗaga. To wannan asiri ne gaskiya wanda in dai matsala ce irin wannan, eh, in dai matsala ce irin wannan, to ku daure ku aikata wannan asirin, za ku samu mafita a cikinsa kuma da yardar Ubangiji kuma cikin sauƙi. Eh, ko bikin da ake yawan ɗaga, ko macen da ma ta rasa miji ba sa zuwa gaba ɗaya, ko kuma da sun zo an ce su fito su daina zuwa, ko mace ko namiji, duk wanda ke da wata matsala a irin wannan, to ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka. Yadda ake yin wannan asirin shine asiri ne ake yin shi na wazayyanna halin nazirina. Eh, wazayyanna halin nazirina ita ce ake yin ta yauwa adadin sunanka. Idan kai ke da wannan matsalar, to za ka samu malaman hisabi sai su fitar ma da adadin sunanka, burjinka kenan, shine adadi na suna. Eh, ta iya yiwuwa adadin sunanka bai wuce 100 ba, kamar in sunanka Muhammadu, ka ga Muhammadu ina ganin 92 ne. Eh, to ya danganta, kamar Hauwa'u ka ga sunanta ma duka bakwai ne. In sha Allahu to ya danganta, sai a yi ta ƙafa dubu.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.